Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Littafin Husnul Hayat, kashi na 5. Wallahi kuwa wannan dalilin ne ya saka na kasa zuwa gidanku. Pause. Wallahi har yanzu ina son Ramlat, amma na san na rasa ta har abada. Ko da na ji na sanar da su abin da ke faruwa, Ramlat za ta ce na faɗa ne saboda ba na son aurenta. Dan Allah ina so ka ba Daddy da Mamma haƙuri da ita kanta Ramlat, wadda har yanzu na kasa manta da ita a rayuwata. Fawaz buɗe wayan shi yayi kamar yana duba wani abu. Saving na recording ɗin yayi, sannan ya ajiye wayar a gefe yana kallon Zayan da idanun shi wanda tuni sun fara canza launi saboda damuwa. Na gamsu duk abin da ka faɗa, amma tabbas matarka ta cancanci tsatstsauran hukunci domin bai kamata ta ci bilis ba, kuma ka riƙa kula da movement ɗinta domin kar ta kawo maka ƙatti gida. Ai ba ta da wannan ikon, akwai masu aiki, akwai driver, akwai gate man. Kaga babu ta inda za ta iya shigo min da namiji gida. Kana nufin har 'yan aiki gare ta? Tab, lallai ba hukunci kake son yi mata ba. Biyu mami ta kawo su, ɗaya kuma Daddy. Domin ni ko abincinta ba na ci, sai dai farfesu ko snack. Ko kuma abin da ba su iya ba sai ta yi, amma kuma wajen kwanciyar aure ba na raga mata ko kaɗan, domin kamar yadda Daddy ya dage in bata haƙƙinta, shi yasa nake azabtar da ita ta haka. Bata taɓa ganin murmushina ba, bare dariya. Dan ni idan ina gidan ji nake kamar ina cikin wuta, kuma kamar an soke ni da allurai. Ban taɓa jin sha'awarta ba ko sau ɗaya. Ina saduwa da ita ne kawai don in musguna mata. Amma fa ya kamata gaba ɗaya 'yan aikin nan ka sallame su. Kuma ka hana ta zuwa ko'ina duk muhimmancin gurin. Hakan zai saka ta ƙara ƙuntata. Ita za ta riƙa komai na gidan, sannan kuma babu ita ba zuwa ko nan da can. Wannan shine hukuncin da nake so ka ƙara akan wanda kake mata. Tabbas ya kamata a ce tuntuni na yi hakan. Ina koma gida zan sallame su. Na gode sosai Fawaz. Zuwanka ma zai rage min damuwa domin zan ƙara samun wasu shawarwari daga gare ka. Kar ka damu, ni ba zan taɓa gudun ka ba, kuma duk abin da ka yi ni zan fahimce ka. Kai abokina ne da muka daɗe tare tun daga secondary school har zuwa wannan lokaci. Zayan ya yi murmushi sannan ya zauna kan kujera. So ya kake, ya Turai? Turai akwai daɗi, dan missing ɗinta nake sosai. Kai dai kawai ƙasar da ka je ne akwai daɗi, amma ai ba ko ina ba ne yake da daɗi. Ka wani tafi, ka yi zaman ka abinka, ba ka tuna mu. Ni kuwa nake tuna ku tunda kullum sai mun yi waya da ku. Eh, amma mu kam ai mun fi son ganin ka a nan kusa da mu. Wallahi dan ma Daddy ya matsa, amma ni sam bana son aiki a ƙasar nan. Najeriya kullum babu ci gaba, abubuwa sai ƙara taɓarɓarewa suke. Kai dai lamarin Najeriya sai addu'a, babu wani cikakken tsaro, ga cin hanci da rashawa. Sannan mutum sai ya karatunsa ya ajiye kwalin, sai dai kullum yana kaɗe masa ƙura. Fawaz, aiki baya samuwa sai kana da hanya. Abin kawai wa ka sani ne wa ya san ka. To karatun ma neman gagara yake, kidnappers sun sako Najeriya a gaba. Abin nasu ƙara yawa yake, sai dai kawai mu ta addu'a muna kai kukanmu ga Allah, domin shi ne majiƙan bawa. Haka ne, Allah ya kare mu, ya tsare mana ƙasarmu, imaninmu da mutuncinmu. Amin ya rabbi. Amma ba don aure da kuma matsawar Daddy ba, babu abin da zai dawo da ni. To ai da ka sani, da ka samo mana matar a can. Kaga kawai sai mu je mu sha biki mu dawo. Murmushi yayi har sai da kyawawan haƙoransa suka bayyana, sannan ya ce, ka rufin asiri, ni na fi son na yi aure a nan ƙasarmu. Abin da ma na dawo nan gaba ɗaya yanzu, kuma kai kanka ka san wadda nake so. Ka san bani mata kishiya a soyayya. Gaskiya kam ta ciri tuta, kana ƙaunarta sosai fa. Anya kuwa bata tsaya maka a daren Lailatul Qadar ba? Murmushi ya sake yi ya ce, to ba mamaki, yanzu dai yaushe za mu je ka raka ni in ganta, domin bata san na dawo ba. Inda ta sani, wallahi sai ta yi fushi da ni. To mu bari sai zuwa weekend ko? Ba zan iya ba, gobe za mu je, ka shirya kawai malam. Zayani ya yi dariya ya ce, kai ne ka bani zaɓi ai. To yanzu na janye. Ok, so goben zan yi ƙoƙari in tashi da wuri. Sai mu je wajen ƙarfe 5 haka, lokacin na je gida, na ɗan yi wanka na huta. Ok, zan biyo ta gida na ɗauke ka a mota na mu je. Kaga daga nan sai na ga amarya. Ya ƙarasa maganan yana dariya. Ka ganka ko? To wallahi ka kiyaye ni. Ni ban yi wani aure ba. Kawai dai za ka zo ka ga macuciya mai fuskar salihai. Amma ta ciki baƙar muguwa ce. Allah ya kyauta dai. Bari na tashi na koma. Na zo na hana ka aiki. Mu je mota ka karɓi tsarabarka. To ai ni kam na yi tunanin ma cewa za ka yi, Zayan bari na taya ka aiki. Ina zan iya da aikin kamfani? Cike fayil kullum hannu da biro. Ka bar ni dai da zane na.
Ɗan rainin wayo, kai ma ɗin dole kai haka. Kai bayan riƙe biro har sai ka haɗa da pencil da kuma rula. Eh, na ji dai, a bar ni na huta, ni dai ka raka ni bakin mota na. Za ka yi bayani ne. Tana daga kwance a gado, ta ɗauko wayarta tare da danna lambar Daddy a karo na ba adadi, amma bai yi picking ba. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke, sannan ta yi shahadar kiran lambar Amatul Rahman. Duk da ta san cewa ba lallai ta yi mata abin da take so ba, amma haƙiƙa tana son magana da mahaifinta. Har ta yi ringing ta katse bata ɗaga ba, sai kawai ta sake kira. Ta ɓangaren Amatul Rahman kuwa, wayar na hannunta tana chatting kira na farko ya shigo. Tsaki ta yi, ta ajiye wayan a gefe, ta mayar da kanta ga ƙatuwar plasma da ke falon. Kira na biyu na shigowa ta kalla ta share. Isla ta ce, "Wai waye ke damun ki? Wa kika san zai riƙa kiran waya haka idan ba wannan mayyar ba? ‘Yar kwararo." Ɗago kai Momi ta yi, ta kalle ta, "Wace hakan?" "Momi, Amatul Ahad wallahi ta takura min, ba ni wayan." Miƙa mata ta yi, lokacin kira ya katse har wani ya sake shigowa. Momi ta ɗaga, jin an ɗaga ya saka Amatul Ahad saurin cewa, "Amatul Rahman, don Allah ki haɗa ni da Daddy, idan na kira baya ɗagawa." "Ba za a haɗa ku da shi ba, shegiya mayya karuwa. Ke baki san ko sunanki baya son a ambata ba? Kai, ke kan baki yi ba, ko dan halin uwarki kika biyo, baƙin naci da karuwanci. Idan kika sake kiran wayarta sai ranki ya ɓaci. Fasiƙar yarinya kawai, mun rabu da ke ɗin ma amma kin ƙi ki bar mu? To maitarki ba za ta yi tasiri a kanmu ba. Kurwan mu ɗaci gare ta, ki sani." Katse kiran ta ta miƙa wa Amatul Rahman wayar, "Ki blocking ɗinta kawai." "To Mommy," ta faɗa lokacin ta karɓi wayan. "Ai wallahi Amatul Ahad kamar babu zuciya a ƙirjinta," cewar Islaha. "Idan ma akwai, matacciya ce," Mommy ta faɗa tana miƙewa. Falon ta bari rai a ɓace. Amatul Rahman tsaki kawai ta ja. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine abin da Amatul Ahad ta furta cikin tashin hankali yayin da wasu zafafan hawaye suka sauka a kuncinta. Zuciyarta ta fara mata zugi, kukan takaici ta fara a fili, mahaifinta baya ƙaunarta ko kaɗan a yanzu, duk da cewa shine yayi sanadin zuwanta duniya. Sai ta yi kuka mai isar ta, sannan ta goge hawayenta lokacin ana kiran sallar la'asar. A hankali ta miƙe da zummar zuwa toilet ta yi alwala, tana tashi ta gurin da ta zauna gaba ɗaya bedsheet ɗin ya ɓaci da jini. Rintse ido ta yi tare da dafe ƙirjinta. Kusan mintuna 2 ta ɗauka idanunta a rufe. Kafin ta buɗe ta ƙara kallon gurin. Again? Na shiga uku. Kar dai ɗinkin da aka min ya zame. Jikinta babu ƙwari, haka ta ja bedsheet ɗin ta ɗauke daga gadon ta nufi toilet da shi ba tare da ta tsaya shimfiɗa wani ba. Dole sai ta yi wankan tsarki sannan ta yi alwala ta fito. Ta idar da sallah tana lazumi kawai ta ji an bankaɗo ƙofar bedroom ɗin an shigo. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba. Ta firgita sosai wanda har sai ta zabura kafin ta riƙe gadon tana cije leɓe saboda azabar ciwo. Ƙarasowa ya tsugunna gabanta ya bi ta da wani mayen kallo. Gabanta sosai yake faɗuwa tana addu'ar Allah ya sa kar ya afka mata halin da take ciki. Matso da fuskar shi ya saitin tata har suna jin numfashin juna. "Dole akan ki zan sauke duk wata gajiyata. Baki bar ni na auri wadda nake so ba, ke ma ba za ki huta ba." Ya ɗan lumshe ido sannan ya ci gaba da faɗin, "Ga ki dai da diri, iya diri. Duk wani abu da ake so ga mace kina da shi, amma sai dai kin rasa abu biyu." Bata ce komai ba, shi kam ya ci gaba da cewa, "Baki da tarbiyya ko kaɗan, sannan kuma baki da wani ɗanɗano mai daɗi. Ban taɓa jin daɗin sex da ke ba ko kaɗan, amma a haka har kike zuwa ga mazan banza. Ko daɗin me suke ji a tattare da ke?" Murmushin mugunta ya yi, sannan ya ce, "Oh, ashe fa akwai boobs. Maybe shi ne suke kwaɗayi ko?" Kau da kai ta gefe tana hura hanci. Furucinsa ya taɓa ta sosai, zuciyarta ta harzuƙa. Hannu ya saka ya kamo kumatunta tare da juyo da ita suna fuskantar juna. "Faɗa min, me yake burge karuwanki?" Kama hannunsa ta yi, ta cire daga fuskarta. A hankali ta miƙe tsaye, hawaye na zuba daga idanunta. Shi ma da sauri ya miƙe yana faɗin, "Na kori duka 'yan aikin gidan nan, ki shirya domin nauyin aikin gidan nan ya rataya a kanki. Kin san dai ba za ki zauna ki ci banza ba, kin cuce ni da yawa. Don haka wallahi ba zan taɓa bari ki huta ba." Yana kaiwa nan ya fita ya bar ɗakin, da ita kawai ta bi shi har sai da ya fita sannan ta zauna ƙasa tare da ɗaura kanta kan sofa ta fara rera sabon kuka. Ajiyar zuciya Ramlat ta yi bayan sun gama jin recording ɗin. Kallon Mamma ta yi wadda ita ta ma kasa magana. "Har yanzu iyaye daman ba su bar ɗabi'ar nan ta auren dole ba?" Daddy ya faɗa cikin jimami. "Daddy, gashi nan dai."
Ya tilasta masa, kuma ma yarinyar da ta gama biye-biye har da cutar HIV fa. Fawaz, ni ina tantama akan haka. Anya mahaifin Zayan zai yi haka kuwa? A dai binciki yarinyar, wataƙila ba ta da wata cuta. Daddy, a yadda Zayan ya faɗa min cewa yayi likitoci biyu ne suka duba ta kuma suka tabbatar tana da ciwon. To Allah ya ba su lafiya ya kuma ba shi haƙuri da dangana. Babu wanda ya ce amin, dan Ramlat ma tashi ta yi da sauri ta bar falon ta nufi farfajiyar gidan. Kallon ta Mamma ta yi ta girgiza kai, sannan ta mayar da kallon ta ga Fawaz ta ce, "Ka sanar da Zayan cewa komai ya wuce, kuma Allah ya ƙaddara Ramlat ba matarsa ba ce. Don haka ya daina gudun mu. Har yanzu muna nan a matsayin iyayensa, kuma har gobe gidan nan gidansu ne. Dan yana da cuta ba za mu guje shi ba, domin mun ɗauka cewa yaudarar 'yarmu ya yi. Tabbas yadda Zayan yake da Fawaz ba za mu taɓa ƙyamatarsa ba, kuma komai ya wuce in dai mu ne. Sannan kai ma kada ka taɓa nuna ƙyamatarsa, ka ji ko?" Daddy, ai Zayan nawa ne. Yauwa, Allah ya taimaka. Amin Daddy. Tashi yayi shi ma ya nufi farfajiyar gidan. Mamma ta bi shi da kallo tana murmushi. Fawaz da Zayan haɗin Allah. A can rumfa ya hango ta kan kujera. Ta kifa kanta a tebul ɗin gurin. Ƙarasawa ya ja kujeran ya zauna kusa da ita yana facing ɗinta. Sai ta goge fuskarta sosai sannan ta ɗago ta kalle shi. Ta ɗan yi murmushi. "Ramlat, ki yi haƙuri. Ki karɓi ƙaddarar da ta zo maki. Na san kina son Zayan, shi ma kuma har yanzu soyayyarki a zuciyar shi. Sai dai babu yanda za a yi ku zama ma'aurata, ki yi haƙuri." Wasu hawayen masu zafi ne suka ƙara sauka kan kuncinta. "Ba zan taɓa yafe mata ba. Allah ya isa tsakanina da ita. Yanzu shi kenan ta raba ni da muradina." Sai haƙuri. Shi bayan raba shi da ke, ai har raba shi da lafiyarsa akai. Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Ina so na gan shi, please yaya." Zai zo har gidan nan insha Allah, tunda komai ya wuce. Amma ina so ki fitar da shi a ranki a matsayin masoyi. Ki riƙa kallon shi a matsayin wa, kin ji ko? Kai kawai ta gyaɗa ba tare ta ce komai ba, sai kuma ‘yar hira ya riƙa janta da ita don kawai hankalinta ya kwanta. Yana zaune kan kujera, hannunsa da remote yana canza tasha, wayarsa ta fara ringing. Gabansa ne ya faɗi domin ya san dalilin kiran. Tana gab da za ta katse ya ɗaga tare da yin sallama. Daga ɗayan ɓangaren kuwa daddyn shi ya amsa sannan suka gaisa. "Zayan, ina son ganin kai da matarka yanzun nan." "Daddy, lafiya kuwa?" "Lafiyar ce ta kawo haka. Ka ɗauko ta ku zo gida yanzu, ina jiran ku." "Daddy, bana gida, amma zan kira ta a waya sai ta saka driver ya kawo ta." A daidai lokacin Amatul Ahad ta fito daga kicin. Hannunta ɗauke da plate da yankakkun fruit a ciki. "Tare nake so ku zo, don haka ka koma ka ɗauko ta ku taho." "To Daddy." Katse wayar yayi lokacin da ta durƙusa ta ajiye akan center table. "Ballagaza, kin asirce mahaifina. Ai insha Allah asirinki gab yake da tonuwa." Ita dai bata ce komai ba, ta ja center table ɗin gaban shi. Haushin ta ƙi kula shi ya saka ya ɗauki plate ɗin ya watsa mata fruits ɗin a fuska. Ɗan matsawa gefe ta yi, ta kalle shi, ta kalli fruits ɗin da suka zube, kawai ta tsuguna a gurin ta fashe da kuka. "Kin san zaki kuka kika aure ni? Kin ɗauka aure na shine rufin asirinki? Ki cuce ni sannan ki yi tunanin zan daɗaɗa miki? Wallahi kaɗan ma kika gani. Kuma minti 2 na baki, ki tashi ki shirya, Daddy na neman mu." Tashi yayi ya nufi side ɗinsa ya bar ta a nan tana dirzar kuka. Tsoron kar ya dawo ya dake ta ya saka ta saurin miƙewa ta nufi bedroom ɗinta. Toilet ta fara shiga ta yi wanka, sannan ta fito ɗauke da pad don ta zama mata tamkar pant. Dan kullum sai ta saka kusan biyar. Ta ɓangaren Zayan kuwa, yana shiga bedroom ya kwanta a gado sannan ya yi dialing number Fawaz. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.